Su ‘yan izala Allah ya musu baƙin jini, ko ba gane ba? Da zaran mutum na ƙin wani ce ai ɗan izala ne. Eh? Ka gode wa Allah an ce ma ɗan izala. Wannan baƙin jinin ba komi ba ne wallahi. Baƙin jini ne a wurin mutanen wofi. An gane ai. Kuma ita izala ana amfana da ita ba dare ba rana. Amfana. Kwanan na ai mun ga abin da ya faru. Ba mun ga waɗannan yara da aka kulle su ba? Da halin da suka shiga? Ka saurari jawabin shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. An sako yaran nan ne dalilin maganar Sheikh Abdullahi Balalau. Ana ganewa? Yawwa, baya Sheikh Balalau baya da yawan hayaniya, bai da yawan magana. Tunda ya ce za a sa baki a sako yaran nan, daga lokacin da ya magana zuwa sako yaran ba ya awa 12 ba. Ba a yi ba. Yawwa, ba wai saboda wanda suka yi hayaniya aka sako yaran ba, a'a. Akwai mutanen da Allah ya yi musu daraja, ana sauraron su, shugabanni na ganin ƙimarsu da darajarsu. Daga ciki akwai shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. Kuma in ya tashi yin abu, ko kai da shi zai maka wani alheri, baya balbala wa duniya. Ba mutum ba ne mai hayaniya. Yawwa, a san mutum, a san cinikinsa, a san yadda yake. Tunda ya ce za a ɗau matakin da ya dace, kuma za a sako yaran, daga maganarsa zuwa sako yaran bai awa 12 ba, aka sako yaran kuma aka mutunta su. Muna gane wannan ko? So wannan shine. Don haka shugaba ya yi aiki amma bai yi dan wani ba, ya yi domin Allah. Kuma ya yi aikin cikin sirri, wani abun sai dai lalura ta sa a faɗa. Yawwa, idan baka gane ba, ka kalli abin da ya faru a Nijar. Ai tsofaffin shugaban ƙasa suka tafi, an saurare su? Amma da shugaba Balalau ya jefa, ba saurare shi ba? Yawwa, kowa da wurinsa. Wai mai dogon baki ya sha ruwan tulu, ya ce kowa da wurinsa. Eh, narfa'u darajatin man nasha'u ne. Darajar shi ce Allah ya ɗaga haka. In dai nan Afirka kai ba Afirka ba har Turai, amma mu tsaya ma Afirka, babu wata ƙasa da ba a sauraron shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. Ina mai tabbatar ma da wannan. Kuma in ya faɗa za a ji. Idan za a yi yaƙi, ya iya shiga tsakani tare da gudunmuwar sauran malamai sun kashe wannan rigimar. To wannan ƙarama ai ba ta gagare shi ba. Kawai ya ɗauki waya ce ranka shi daɗe, muna so a sako yaran nan, an gama, ce to an gama. Shikenan. Abu ne mai sauƙi, bai kai yadda kake zaton shi ba. Dan mutane da yawa ma ba san yaran suna nan a kulle har yanzu ba. Wasu sun ɗauka abin ya wuce, ashe ana nan ana yi. Yawwa, kuma mu matsayin mu, na faɗa na maimaita, ko da yaran suna da kuskure, abin da aka yi musu zalunci. Ana ganewa ai. Ka rubuta ma waɗannan ƙananan yara cewa wai suna so ne su yi me? Me turancin? Treason. Sunan shi kenan turancin. Wato wani turanci ne aka buga cewa suna so su ƙwace ƙasa ko? Su kada gwamnati ko? Mayunwaci ne zai kada gwamnati? Ai ba abin da yake kada gwamnati irin ƙara kuɗin mai. Kaga abin da ke kada gwamnati. Da kuma gane ba? Ba abin da ke ƙara karya gwamnati irin zalunci. Yanzu a irin wannan yanayin, in dai ba ƙaddarar Ubangiji ba, ta ya za a yi mutanen da su ƙara cin zaɓe? Ko da malamin addini ya fito ya ce a sake zaɓen wannan gwamnatin, ya daina mutunci har abada. Ko ba ku ji ni ba? Da za a samu wani malamin addinin musulunci, ko ɗan izala ko ɗan ɗariƙa, dama 'yan shi'a ba ruwansu da zaɓe, to dama izala ɗariƙa muke zaɓe. To da za a samu wani malami daga izala ko wani malami daga ɗariƙa ya fito ya ce a sake zaɓen Tinubu karo na biyu, malam in yana da sauran mutunci to ya gama zubewa. In dai a haka aka tafi, sai dai idan an gyara kurakurai. Yawa, ko ni ya gyara kurakuransa, zan ce a zaɓe shi. Misali, in zo in ga an gyara wannan hanya ta Kaduna zuwa Abuja, mutane sun daina faɗawa rami. An gane ai, an gyara tas, ce eh to an ɗauko saiti. In je in ga man arewa ya fara aiki. Eh, wancan gagarumin airport da aka dakatar a Katsina in ga an fara yi. Duk inda aka cuce mu, mu ga an gyara, sai mu ce to mu zo a duba, mu ga mai ya sauko.
Amma matuƙar man fetur bai sako ba, man arewa baya aiki, hanyoyinmu ba a yi, ayyukanmu ba a yi, sannan ka fito ka ce a zaɓe shi, da wata fiska? Kashe mutane za ka yi? Da wace fiska za ka zo ka ce a zaɓe shi? Mu abin fa da ke gabanmu kawai guda ɗaya ne, Allah ya kai mu lokaci ya faɗi. Yawwa, abin da ke gabanmu, rai na hannun Allah kuma rayuwa ta Allah ce. Yawwa, Allah ya kai mu lokacin mu fito mu ce jama'a eh kuna shan wahala, eh to kada ku zaɓe su. Wannan shine magana ɗaya. Kuma wallahi da wannan nake jan kunnen malamai. Malamai gaba ɗaya na Ahlus sunna gaba ɗaya, ko kana izala ko baka izala, ɗariƙa ko Ƙadiriya ko duk wacce kake yi, in kana son mutuncinka a gidanka ma kar ka ce a zaɓi mutanen nan. Duk mutumin da yake son ya yi mutunci kada ya kuskura ya fito ya ce a zaɓi waɗannan mutanen. Idan kuma yana so mutuncin shi, duk rashin mutuncin da yara suka yi maka ya ka jawo kanka. Ko ba gane ba? Ni da na yi tafiya da mota na je Katsina na dawo, ni zan baka labari yadda nake zirara mai kuɗi na zirarewa. Wallahi ina mai tabbatar ma shafa ga titi fa yau mutane da yawa sun sauka a titi. Ba daɗi, ba daɗi. Yawwa, bai yiwa a cije ni a muntsile ni kuma a ce kar in koka. A dai mun ɗaya. Ni yanzu abin da kawai nake kallo, malamin da zai fito ya kawo kalmar muslim muslim, wallahi shi kawai nake kallo. Ko da ke ba mutane sun dai gane, in dai suna da hankali sun gane. Wani ya fito ya faɗi wannan kalmar yanzu, duk da wani yana cewa wai in dai za a yi muslim muslim shi ko gobe zai yi. To ka je ka yi mana, ai dai daɗin abun ba tare ake shan wahala ba, a ci gaba da shan duka, a ci gaba da shan wahala. Akwai wanda bai shan wahala? Ai in ana so a tausaya wa mutane, ai akwai hanyoyi, hanya da yawa ake bi don tausaya. Kana iya dakatar da wani abu, ka je ka ɗinka riga ne gidanka ba abinci. To irin mu ne fa a zo wai ana titin mota, al'umma na jin yunwa, akwai hankali ciki? Ko abin da yake ba mamaki kenan. Shi yasa ba mu yadda cewa ana da niyyar tausayawa jama'a ba, ba mu yadda ba. In dai da gaskiya na so a tausayawa jama'a, akwai aikin da ba wajibi ba ne a dakatar da shi, a zo a fara wadata mutane da abinci. Kaga yunwa, kaga yunwa malam, idan mutum na jin yunwa duk bayanin da zaka mai bai ganewa. Mun lura? In dai bawa na jin yunwa duk bayanin da zaka mai bai ganewa. Kuma duk ayar da zaka kawo ta tauhidi da imani duk mun yarda da ita. Kuma hasali masu kawo ayoyin tauhidi da imani da ka kalla su a ƙoshe suke. Su ma sai radda yunwa ta kama su sai mu gane tauhidin da gaske ne ko kuwa kan wasu yake. An fahimci magana? A to ai ka kalli masu cewa a yi tauhidi, eh, ka lura da su, galibaninsu wallahi ƙosassu ne, galibaninsu a ƙoshe suke. Akwai shinkafa a sto, akwai kuɗi a account. Don haka jama'a ku yi haƙuri kuma da lamarin ga Allah. Eh, gaskiya ne. So kai ma kai haƙuri ka fito da abincin ka ci. Ko ba haka ba? Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ‘yan uwa muna yaba wa shi shugaba Bilkhassi akan ƙoƙarin da ya yi. Kuma a wannan gaba ba za mu gushe wa muna yin adalci. Professor Ibrahim Makari ya yi ƙoƙari. Ana ganewa? Yawwa, ko da mutum ɗan ɗariƙa ne in ya abin arziki muna faɗa, in ya tsula tsiya kuma mu faɗi. Ka ji matsalar mu kenan. Amma dai Professor Makari abin da ya yi ya kyauta. Na farko dai ya yi kalamin da ya kamata shugaba jagora ya yi a irin halin zalunci, ba wanda za a yi ma haka sai ɗan arewa. A ce yara cikin yunwa da talauci, ƙananan yara da yunwa da ramewa, wannan abu ba mu ji daɗin shi ba. So Professor Makari ya yi maganganun da suka dace, kuma ya faɗi abin da ya kamata, kuma ya yi aikin da ya kamata a ce jagora ya yi. Ku kasancewa babu da tafiya ɗaya da shi, to wannan bai hana ko mu yi masa adalci. Yawwa, karka ce kuma ana yaban 'yan ɗariƙa. An fahimta ai? Yawwa, a to ko ɗariƙa ta kirki ai sai mu faɗi. A ce ɗariƙa ta gina wani ƙaton famfo ana shan ruwa, sai mu ce madalla an gina famfo, amma dai ba ma salatul fati. An gane abun? Amma ba mu kuma zuwa mu ce wannan aikin ma famfon nan ba an kyauta mana. Nan an kyauta, can ne ba kyauta ba da aka yi salatul fati.
An fahimci abin? Ka tsaya inda abin da yake adalci. Allah ya gyara zuciyarmu. A satin nan an ta wani cece kuce, shi ma bai man daɗi ba, musamman ɓangaren Ahlus sunna. Ban ji daɗin sa ba. Ɗaya daga cikin malamanmu na ƙasa, Professor Mansur Isa Yalwa, mun ga ɗansa ya yi aure. A tsarin auren nan da ake yi, an yi abubuwa da yawa da suka yi daidai da shari'a. Ɗan adam bai rasa kuskure da tuntube. Sai ake ganin ga wasu hotuna sun bayyana na shi yaron ango da matarsa, ko hotuna ko bidiyo. Idan mun ɗauki wannan a matsayin kuskure, mu ɗauka tasliman da jadaliyan kuskure ne. A ƙa'ida Ahlus sunna ba haka ya kamata ba, kuskure ne. To domin Professor Mansur Isa Yalwa ya kuskure, akwai abu mamaki? Idan ɗansa Abdulkarim yake ko Abdulrahim, idan ɗansa Alarama Abdulrahim ya yi kuskure, akwai wani abu mamaki? Akwai wanda baya kuskure? Dan mutum ya yi kuskure ba za a ɗau waya a buga masa a ce kaza kuskure ba, sai an zo an hau midiya, musamman ake program ana raddi, wai program ake ana masa raddi. Abun ya bani mamaki, mu kenan haka muke. Duk yadda muke karatun nan, da yawan ku ba ku san yadda muke fama da iyalanmu ba. Da yawa ba su tare da mu, abinda suka ɗauke mu mutashaddidi. Matanmu na masu wazi su ma so suke su hole su ji daɗi, takura musu muke, ba wai imanin ya shiga zuciyarsu ba ne. Ko ba gane ba? Tsoron mu kar mu mutu ma su sauka a layi. Ƴaƴanmu da muka haifa ganin mu suke masu tsanani. Yanzu misali ni yarinya in ba ɗakin mijinta ba, ba ta aiki da smartphone. Har labari ake badawa cewa ni saboda tsanani na hana 'ya'ya ba ta aiki da smartphone. To mazan ma ya na ƙare da su? Ya na ƙare da su? To yanzu fa saboda wannan ya zama abin magana, ka zama mai tsanani, matarka na ganin ka mai tsanani, diyarka na ganin ka mai tsanani, waɗanda ke kewaye da ka suna ganin ka mai tsanani. Ba haka ake kallon mu ba? Kuna ce ba mu sani ba ne? In an zauna a gefe ana zagin mu a matsayin masu tsanani, kuna ce bai dawo mana ne? Mun sani. Ba tsanani ba ne, taka tsantsan ne, ɗan abin da za ka iya. Don haka ni abin da ya faru da a auren wannan yaron da aka yi na wannan ɗan kuskuren hoto ko bidiyo, wallahi ban ga ya kai abin da ya kamata a cece ku ce ba. Abin da kawai ya fi damuna a cikin ƙadiyar shine da har mutum zai zo ya yi shi a matsayin program, kuma kamar na ɗan ga wani clip, yaron ya fito ya yi bayani. Ya yi bayani. So don girman Allah, yanzu tun da ya yi bayani, zuwa za ka yi ka share magana ka bayan ka tura ta duniya. Wani cin mutuncin ma ya wuce kuskuren yaron, ba kuskuren baban ba ne. Amma da yake wasu kamar akwai nau'in jira suke da ƙiyayya da shi Professor Mansur Isa Yalwa, suna ƙiyayya da shi har shi suke waraddi da son cin mutunci. Wai mu Ahlus sunna muna zaman jiran kurakuran juna ne mu ci mutuncin juna, ko ya karatu yake? Zama muke musamman in dai jiran kuskure kake yi, wallahi ba za ka gushe ba sai ka gaji da magana kan kuskure. Saboda annabi ya ce kullukum khata'un, gaba ɗayan ku masu menene? Samu jarabawa daga shugaba, abin da yake sharri ne aka ce kada a yi. Idan ma kana so ne ka yi zanga-zanga, ka je ka tambayi masu ilimin zanga-zanga, akwai ƙa'idojin da ake bi. Kun fara zanga-zanga yau, ba ku cimma nasara ba, gobe za ku ci gaba. Malam, idan aka kwana uku ba ku da abinci a ajiye, ba ku da kaza, ba ku da kaza, dole ku watse. Ko ka lura? Wanda suka shirya na zanga-zanga ko fiye wata ba su da shi, fiye wata ba su ba. Ashe ba su shirya ba, ‘yan hayaniya ne kawai. Da mutane za su samu jarabawa daga shugaba, sabaru su yi haƙuri, ma labisu an yufarrija anhum, ba za su daɗe ba Allah zai kawo mafita. Ba da an ɗauko addu'a ba, ina addu'a take? Eh, hatta nasarar da ake samu akan su Bello Turji, akan 'yan bindiga, wallahi sun fi tsoron addu'a fiye da sojan Najeriya. Duk wani azzalumi, 'yan bindiga ne, 'yan bandit ne, mayaƙan daji ne, barayin daji ne, duk wanda ka sani yana zalunci ya fi tsoron addu'a akan duk wani makami da zaka yi aiki da shi. Amma sai a fara addu'a kamar da gaske, sai kuma a yi mai, sai a watsar. Mu addu'a mu kwana biyu take yi, ta daɗe sati. Ko ba haka ba? So muke a karɓa yanzu ko a watsi. Ba haka ya kamata ba. In mun fara mu ci gaba. Idan da mutane za su samu jarabawa daga shugaba za su yi haƙuri, ma labisu an yufarrija anhum.
Walakinnahum yajza'una ila saifi, sai dai kai ba su dadewa suke zabura su ɗauko makami, fayukiluna ilaihi, sai Allah ya ba su da makami. Ba zanga-zanga kuka ce za ku yi ba, shi yasa Allah ya baku da zanga-zangan. Abinda aka ce ku yi a shari'a shine haƙuri. Yawwa, shi yasa ne bayani na ce bayanan Dr. Jalo akan zanga-zanga suna kan hanya, don ya yi magana ne da yawun shari'a, ko da ku kana jin zafinsa. Domin in za ka yi magana kan shari'a baka tsoron zagi, maganganunsa a shari'a haka suke. Illa kawai mu abin da muke fahimtar Dr. Jalo, fahimtar mu ce wannan, wallahu alam. Ni abin da nake fahimta, Dr. Jalo in ya tashi yin magana, yana yin magana ne ta masu ilimi cikin ire-iren mu wanda ba ilimi. Sai ka ga magana ta yawo ba a gane me yake nufi ba. Ana ganewa? Ni haka na fahimci yadda Dr. Jalo yake magana. Yana magana ne ta zurfin ilimin da gaskiyar magana kaso 80 ko 90 bisa 100 na mutane ba su da wannan ilimi. Amma maganar da ya faɗa kuma haka take a shari'a. Ba kyau zanga-zanga, har gobe matsayinmu shine zanga-zanga ba kyau, musamman a mahangar musulunci. Amma a demokaradiyya duk wani shegantaka da iya shege akwai kyau. Kun gane magana? A demokaradiyya duk wani shegantaka da iya shege, kai ita ma demokaradiyya iya shegen ne. Da kuma gane ba? A'a. A demokaradiyya har ɗan biri kana iya zaɓa. A demokaradiyya kana iya jam'iyyar shedan. Kawai ka ce ka jam'iyyar shedan kake so. Haƙƙinka ne a baka dama ka bi shedan. Demokaradiyya ba tushen sharri. Babu mutanen da za su rungumi demokaradiyya face sun watsi. Duk mutanen da suka rungumi demokaradiyya mala sai sun watsi, sai sun tarwatsi. Ka je ka duba hadi. Duk al'umma da ta rungumi demokaradiyya wahala ba farawa aka yi sai nan gaba. A ina faɗin waƙi ne. Ai ka san akwai karatu, akwai abin da za a daɗa maka. Idan ilimi ake magana, duk waɗanda suka rungumi tsarin da ya ci karo da tsarin Allah ko ba za su gushe ba suna shan wahala. Falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, masu saba umarnin annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Yanzu dai dubara ta rage gawa, in ya ga dama ya tsalle ya mai, ko ya shiga ta ka, ko ya shiga ta kafa. Yanzu dai dubara ta rage gare shi. Allah ya gyara zuciyarmu. Da mutane idan aka jarabce su da mugun shugaba za su yi haƙuri, ba za a daɗe ba Allah zai yaye musu. To amma sai dai kaga sun firgita, kowa ya ɗauko makami, fa yukiluna ilaihi, sai Allah ya ba su da makamin. Fa wallahi ma ja'u bi yawmin khairin qattu, ba a taɓa samun waɗanda suka ɗau makami suka tunkari shugaba suka samu alheri ba, ba a taɓa ba. Wani zai ce ai Libya gara jiya da yau. In dai mutane sun ɗau makami sun yi faɗa da shugaba sai sun ce gara jiya da yau. Ina son ka kawo min gari ɗaya da aiki da makami al'amari ya gyaru. Ina ka sani? Eh? In dai ka san wani gari guda ɗaya wanda aka sa makami aka yi tawaye, yanzu ka duba Sudan. Ba fa rigima ba ce ma tsakanin mutanen gari da gwamnati, a'a, rigima ce ta ɓarke tsakanin wani ɓangare na soja da wani ɓangare na soja. Ka duba yadda aka yi kace-kace da Sudan. Eh? Sai da biredin da ake siya kamar ana sayan shi ₦100, sai da ya koma kamar 1,500, shi ma kana nema babu. Saboda duk an ƙona wuraren, an lalata su. Shi yasa idan kuna zaune ƙarƙashin shugaba mai zalunci, to sai ya zama gara shi da kuma fitinar da za ta dawwama. Shugaba mai zalunci khairun min fitnatin tadumu, ya fi fitinar da za ta dawwama. Abin da ya sa muke cewa zanga-zanga ba kyau, ba mu san inda za ta ƙare ba. A lokacin da za a yi zanga-zanga, mutane na fitowa da niyya mabambanta. Wasu niyyar su juyin juya hali ne da gyara ƙasa, kaga wannan niyya ce mai kyau, fa nema biha, madalla da ita. A lokacin da wani ya fito ne da niyyar ya ƙona shagon makwabcinsa, makwabcinsa ya talauce kamar yadda yake matalauci, shi ma hassadi ne. Ya fito ne ya ƙona dukiyar jama'a, kowa ya rasa, a fasa Kowa ya rasa niyya kenan. Wani kuma ya fito sata, kamar yadda muka ga manyan barayi kala kala sun yi sata iri iri. Muna ganewa, a duk lokacin da aka fito za a yi wani abu, sai an samu wasu sun ɓoye bayan wannan abin don su cimma mai wani abin da suke so su cimmawa na karan ƙashin kansu. Shi yasa a nan majalisin na gaya muku, na ce ni na tambayi shugabannin 'yan zanga-zangan nan waɗanda nake ga suke jagoranta abu. Abin da ya fara bani tsoro, na kira wanda nake jin muryarsu, mun yi awa 1.5 muna magana a waya. Wannan zanga-zanga da za ku yi, ya tsarin ta yake? Da me da me kuka tsara? Tunda mun ce ku bari ba ku bari, me kuke so ku yi? Sai a ba ku shawara. Sai ce wallahi shi ma bai san waɗanda suka tsara ba, ya ga dai za a yi ne kawai ya bi sahu. Na ce a matsayinka na jagora a wannan yankin kai ma sahu ka biya? Ce eh. Na ce to Allah ya sauwaƙe. Na ce to yanzu in yaran nan suka fito abubuwa suka lalace, kuna da wani tanadi na iya tsawatawa? Misali yanzu a fito zanga-zanga ta rikide ta koma faɗan addini, za ku iya tsaye da shi? Ya ce a'a. Na ce idan ya rikice koma faɗan ƙabilanci, kuna iya tsaye da shi? Ya ce a'a. In ya rikide koma faɗa tsakanin gwamnati da mutanen gari, za ku iya tsaye da shi? Ya ce a'a. Na ce to wannan abu la taf'al. Kalmar da na gaya, na ce la taf'al, kada ku yi. To daga nan na ga jikinsa ya yi sanyi, ya fito ya fara bayanan cewa lallai a janye wannan magana. Sai daga baya sai labari ya zo cewa su waɗanda suka tsara abin daga nan yankin su kansu sun gano amfani ake so ai da su, duk kun ji bayanansu, suka fito suka ce mai a bari. To amma abu ya riga yayi mai yayi nisa. Da aka aikata ma ja'u bi yawmin khairin qattu. Ka ji maganan malamai, ba su samu wani alheri ba ko bara ɗaya. Wala shakka fi anna tajribatal jazair, babu shakka abin da ya faru a Jazair, ana ganewa, yawwa, abin da ya faru a Jazair khairu shahidin, shine abu wanda yafi zama misali na zahiri ala anna hadhihi shajarata, wannan bishiya idan aka cizge ta to dai la tusmiru illa alhanzal, ba abin da za ta fitar sai ɗacin itace ko ice mai ɗaci. Ana ganewa, sai dai sai maɗaciya kawai. Icen zanga-zanga ɗaci gare shi, zai nuna maka daɗi a yi zanga-zanga, ƙarya ne, ƙarya ne, ko ba haka ba? Amma fa idan ta yi zurfi sai an waye gari gidanka ya gagare ka. Gidanka ka je gidanka wallahi sai ya gagare ka. Nawa ya faru? Nawa aka yi? Mutum na so ya je gidansa ya kasa saboda yaƙi. Ba wanda yake jin daɗin zaluncin nan ba. Amma ne idan abu biyu suka haɗu, cuta guda biyu, ana zaɓen mai ƙarama a yi mai a faɗa mata, shine ilimi, shine ilimi. Allah ka gyara zuciyarmu.